Maryam Bashir Sanda Gusau ita ce gwarzon shekara a mataki na farko na musabakar. Matakin da na ƙunshi har da hizo 60 tare da tajwidi da kuma kira'at har da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin harshen Larabci. Kuma ita ce ta zama gwarzon shekara a wajen gasar. Muna roƙon Allah mai girma ɗauka yasa ita ce za a naɗa gwarzon shekara a wajen musabakar karo na 38 za ta gudana a jihar Yobe. A tun da mun sanar da ku cewa mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON ya ba da gudunmawar naira 50,000 ga gwarzon shekara da naira 50,000 ga gwarzon shekara. Haka ma alƙalai suna da 50,000 daga mai martaba Sarkin Katsina Gusau, a daga mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON. Haka ma mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo ON a ya bayar da gudunmawar naira 50,000 ga gwarzon shekara Malam Hamisu Abubakar, ga naira 50,000 ga Maryam Bashir Sanda. Shi ma mai martaba Sarkin Katsina Gusau Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, baya ga ainihin lemu da ruwa da ya aiko lokacin da ake gudanar da karatu, kuma a yau ya aiko da gudunmuwar leshi na musamman da za a bayar da gwarzon shekara da kuma shadda ta musamman ga gwarzon shekara. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Da wani mutane ke tsaye su rage, masu ma ɗaukar hoto su ja da baya, mayan bakin ma ana buƙatar su ga abubuwan da ke gudana wajen naɗin gwarzon shekara. Don haka wanda suke cincirindo, don Allah a rage. Domin ba mayan baki dama su ga abubuwan da ke gudana a wajen wannan naɗi wanda Hajiya Maryam Muktar Luka take gabatarwa a madadin matar gwamnan jihar Zamfara Hajiya Huriya.